Malam Yahaya Ƙaura malami ne a makarantar koyar da aikin asibiti ta Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto, wanda ya taka rawar gani ta fanni daban-daban, wanda har Allah ya kai shi a matsayin shugabancin sashen ajiye bayanai a asibitin, inda muka ziyarce shi domin jin irin ƙalubalen da ya fuskanta har Allah ya kai shi wannan matsayin. Ga abin da yake shaida mana.
An haihe ni shekara 54 da suka wuce a garin Ƙauran Namoda. Na yi firamare ɗina a garin Ƙauran Namoda, wato Nizamiya Primary School Ƙauran Namoda. Daga nan ne na wuce sakandaren gwamnati da ke garin Shinkafi. Bayan na ƙare, na ɗan soma aiki na ɗan watanni. Daga baya na wuce makaranta inda na koyi karatun haɗa labarai na lafiya a Jami'ar Usman, asibitin koyarwa ta Usman Danfodiyo University Sokoto, inda na yi certificate, na yi diploma har zuwa HND akan wannan fanni. Daga baya na tahi Kwatano, Republic of Benin, inda na yi digiri akan wannan fanni. Kuma na yi ayyuka daban-daban a cikin wannan asibiti, tun muna fara masu ba da kati, muka kai muka tattala labarai, muna taimaka ma likitoci game da harkar bincike-bincike. Kuma daga baya ba na koma mai karantarwa har na kai mukamin mataimakin principal na wannan makaranta, wato School of Health Information Management da ke nan Usman Danfodiyo University Teaching Hospital. Daga baya kuma hukumar asibiti ta ɗauke ni daga nan, ta bani shugaban sashen tattara labarai na wannan ma'aikatar, wanda a shine nike sama a halin yanzu. Kuma a halin yanzu ina kan digiri na biyu akan wannan fanni a Jami'ar Maryam Abacha da ke Maraɗi, wanda na kammala ma yanzu muna jiran result. Dukkan abubuwan da kika ce sun tattaru sun haɗa. Na daidai, za a kula da irin wannan ma'aikata, ma'aikatar lafiya ce, kuma harkar sashen tattara labarai harka ce ta sirri, wanda ana son sirrin mara lafiya ya kasance hannu na gari. To, ta wannan ne hukumar ta ga cewa ba ni kaɗai ba ne, amma ta ga cewa na cancanta, ya dace da a bani shugabancin wannan wurin, wanda ana ganin idan an yi haka, to gwargwadon iko da kuma ƙwarewa ta na shekara kusan 30 ina aiki da wannan sashe, wato zan tabbatar da cewa wannan abubuwan na tabbatar da an kula da labaran mara lafiya, saboda abu ne wanda ba a son kowa ya san shi, daga shi likita sai shi mara lafiya, sai mu da an ka ba alhakin ta tsare waɗannan abubuwan. Da kowane fanni akwai shi. Tun ina aiki ƙaramin ma'aikaci, na san mukan samu ƙalubale ga mara lafiya da sauransu. Bayan na koma can makaranta ina karantarwa, akwai matsaloli ga ɗalibai da yake ɗaya ne, sun zama ɗayanmu, dole mu kasance da duk matsalolin da za su taso mu yi haƙuri da su. Wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. To, malami dole ya haƙuri, dole ya kasance ya ɗauki duk ɗalibi cewa yana hannun shi, amana ce aka bashi daga uwayen shi. So gaskiya gwargwado mun ta samun ƙalubale akan wannan, kuma gwargwado saboda ƙwarewanmu mun daure mun ga cewa mun shawo kan wannan. Ta dawowa wannan fanni da nake ciki, akwai ƙalubale ga marasa lahiya. Za ka ga wani ya zo lokacin da yake kayayyakin mara lafiya, wannan asibiti muna da abubuwa da dama. Wani za ka zo ya zo ganin likita, bai samu ganin likita ba, wannan ya zage-zage, wannan ya yi mi, wannan ya ce mi. Amma saboda ma'aikacin lahiya ana so ne mai haƙuri, mai juriya, har dai mu da yake mu ne ake fara gani an zo asibiti. So duk abun da patient zai samu gare mu shine zai aiki da shi ta kowace. Saboda haka dole mu zama masu haƙuri, masu juriya, masu fara'a da sauransu. Shi yasa muka samu wasu abubuwa in sun ka zo ƙalubale mukan shawo kansu saboda ƙwarewa da muka kasance a wannan fanni. Ina alfahari da wannan aiki da na kama, kuma da wannan aikin da nika yi, wanda tun da na fara a matsayin akawu na wannan sashe har yau gashi Allah ya kai ni assistant director a wannan sashe. Gaskiya na gode Allah, ina ƙara kuma godiya ga Allah da ya kai ni har wannan matsayi. Kuma ta wannan fannin ne yasa har muka kafa wasu makarantu namu masu zaman kansu. Duk wannan nasara ce daga Ubangiji. Muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki.
Da suka ba mu goyon baya, kuma na godiya ga hukumar asibitin koyarwa ta Usman Dan Fodiyo da ta ba mu ƙarfin gwiwar yin aikin mu, ta ba mu dama mu yi aikin mu yadda ya kamata domin taimaka ma patient da kuma sauran jama'a. Malamai sai sun jure. Karantarwa ba abu ne ƙarami ba. Karantarwa tana da ƙalubale ƙwarai da gaske. Saboda haka ina kira ga malamai da su kasance masu amana, masu riƙon gaskiya, masu kula da yara, su kasance cewa idan yaro ya abu sun zauna da shi, sun dawo a matsayi ne sun fahimtar da shi. Saboda ba karantar da yara kawai aka sa su ba, har game da kula da su da tarbiyyarsu da sauransu shine hakkin malamai. Su kuma ɗalibai ina kira gare su da su yi biyayya, su kasance cewa su ne manyan gobe. Idan sun yi biyayya, kowa bi shi za, kowa yi biyayya za a bi shi. Saboda haka ina kira gare su, duk abin da malamansu suka aza su gare tubali na kware, su yi aiki da shi domin su zama manyan gobe. Amma yanzu shawara ta shine mu koma ga Allah. Ƙasanmu da duniya baki ɗaya ana cikin wani yanayi wanda addu'o'i kawai za su kare shi. Ina ba jama'an mu cewa da Allah mu koma ga Allah, da musulmi da kirista da kowane addini ka kai, a ci gaba da roƙon Allah. Sannan kuma uwaye su yi ƙoƙarin kai 'ya'yansu makaranta, saboda ta wannan hanya ne za su sami tarbiyya ta gari. Rashin kai su makaranta shi ka sa yara suna lalacewa, suna shaye-shaye, suna mi. Saboda haka kira na gare su kenan, da mutanenmu na Najeriya da ƙasa baki ɗaya da uwayen yara.
Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, Najeriya.